Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 39 wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Zulfa ta kalle shi ta ce kai aure kawai zai fiye maka wannan abin. Tana faɗi tukunna ta fice daga motar tana shigewa cikin gida. Haɗin kan shi yayi da gaban motar shi yana sauke numfashi. San baya son Zulfa na ganin gifcin El Maska a tare da shi. Babu yanda zai yi ne in dai yana gari suna tare in sun fita, kuma da wahala inda za su je bai ga wata da mu'amala ya haɗa su ba. Fitowa ya daga motar ya shiga cikin gidan, bai samu kowa a falo ba, kan shi tsaye ɗakin Zulfa ya nufa. Ya kwankwasa haɗi da kiran sunanta, ya san tana jin shi ta shiru. Don haka ya tura ɗakin tana tsaye tana cire ɗan kunnayenta. Ya ƙarasa ya zauna gefen gado, zo mu yi magana. Bacci nake ji, ka tafi abinka, shine abin da kawai ta iya faɗa mai. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Mikewa ya yi ya ƙarasa inda take, kamo hannunta ya ja ta ya zaunar da ita, sannan shi ma ya zauna cikin fuska ya kalle ta ya ce, "I'm sorry." Sauke numfashi ta tana jin ɗaci da zafin zuciyarta. Har lokacin yana mata yawo, ba ni za ka ba haƙuri ba, abin da kake ba shi da kyau, yana ci min rai kuma, gara ka yi aure. Kai ya ɗaga mata, zan yi ƙoƙari. Barin barki ki huta, I love you, okay? Ta ce, "I know you love me more." Ta faɗi tana hamma. Miƙewa ya rankwafa ya sumbaci kuncinta. Ya mata sai da safe sannan ya fice. Zuciyarta ta ji ta kumbura da wani yanayi. Ita take matsa mishi ya aure, amma tunanin shi da wata kawai yana sa ta jin numfashinta na shirin ɗaukewa. Ko me take ji a kan Labib, ta san ganin shi da wata tsab zai illata ta. Bacci yake ji wayar shi na ringing, da ƙyar ya lalubo ta ya amsa ya kara a kunnen shi. "Emergency 606," Mamdud ya faɗi a cikin wayar. Baccin da ke idanuwan Labib ne ya ji ya nema ya rasa. Durowa ya daga kan gadon babu shiri. Tirikwata ne a jikin shi, don haka riga kawai ya saka ya shiga toilet. Ya sake wanke fuska ya ɗauki makullin mota ya fita. Da gudu ya ƙarasa gidan shi, a ƙofar gidan ya samu Mamdud da wata yarinya a tsaye. Ta fito daga mota. Kallonta yake yana tunanin ya taɓa ganin fuskarta ko ma a ina ne. Gashi nan ya zo. Mamdud ya faɗi yana shigewa cikin gidan. Yarinya ta ɗago ta kalli Labib, idanuwanta sun rine saboda kuka. Yanzu ma hawaye ne cike ta a idanuwanta. Muryarta na rawa ta ce, "An kawo kuɗin neman aure na, ciki gare ni wata ɗaya." Rantsa idanuwa Labib ya yi, yanayin duniyar ya ji ta tsaya cak, yanzu ya tuno yarinyar ta kai sati tsaya a ran shi, saboda shi ne namiji na farko da ta sani. Ya manta fuskarta amma sanadin abin da ya mata na adana a zuciyar shi. Bai san rayuwa nawa zai lalata kafin ya gyara tashi da ta lalace ba. Me yake so in yi? Ba zan iya auren ki ba, ki haƙuri. Hawaye ne suka zubo mata, ban tsammaci hakan ba ni ma. Matsayin mu ba ɗaya ba ne. Na zo ne saboda ban da halin kuɗin da zan zub da ciki. Jikin shi babu kwari ya koma wajen motar shi ya buɗe. Gabaki ɗaya kuɗin da ya zuba da bai san yawansu ba ya kwaso. Ya san dubu nawa ne ba za su taɓa gyara ɓarnar da ya ba ko da ya bata. Komawa ya inda yarinyar take tsaye, sai yanzu yake kallonta sosai.
Yake ganin talauci da halin rayuwar da ya sa ta yin abin da ta yi. Allah ka yafe min, ya faɗi yana jin tsanar kanshi. Kuɗin ya miƙa mata, ki yi haƙuri. In kina son wani abu ko ma wani kuɗin ne ki zo. Girgiza mishi kai ta yi, hawaye na zubo mata. Wannan ma kan dole zan karɓa. Haka kuke masu kuɗi da yaransu. Babu wanda zai taɓa taimaka maka don Allah. A ranar inda kuɗi na roƙe ka ba za ka bani ba. Sai na baka abin da ya fi komai daraja a tare da ni. Na koma gida kuɗin ba su min amfanin komai ba. Ƙanina za a yi ma tiyata na koma ya rasu. Hanyoyin Allah yawa gare su. In kai kuskure sai ka kama kanka, in har baka tuba ba to za ka ga sakamako. Ba na son sake ganin ka a rayuwata, saɓo mai girma na aikata tare da kai. Zan kuma sake aikata mafi girma da hannunka a ciki. Ina fatan za ka ji abin da na ji wata rana, El Maska. Ta ƙarasa tana saka hannu ta goge fuskarta. Kallonta yake har ta tafi. Kalamanta na mishi yawo suna taɓa shi. Girman maganarta na zauna mishi. Zuciyar shi ce ta wani irin dokawa kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Girgiza kai yake. Allah kar ka ɗora mun. Allah ka kare mun Zainab, Allah ka yafe mun. Addu'ar da yake kenan har ya koma motar shi ya ja ta zuwa gida. Saboda ba abin da yake so illa ya ga lafiyar ƙanwar shi. Babu wanda zai taɓa mishi Zainab. Baccin da ta yi da wuri ne ya sa ta tashi da wuri tun da ta yi sallah ta koma ta kwanta. Wanka ta shiga ta fito, kwalliya ta gama. Za ka rantse da Allah wani gagarumin biki za ta ci. Doguwar riga ta saka ma jikinta cikin wanda momi takan ɗauko daga Dubai. Ta ɗaura ɗankwali a kanta, ta yi kyau sosai. Sallama ta ji ana yi. Ta dakuna fuskar ta jin an ci gaba kuma babu wanda ya amsa. Ko ina su Asad suka shiga oho, fitowa ta daga ɗakin. Fuskar ta ɗauke da wani yanayi saboda ba ƙaramin shiga rayuwarta ko ma waye yayi ba. Idanuwanta ta sauke kan kyakkyawar fuskar shi. Kamun su koma yawatawa kan kayan da ke jikin shi da suke kira da designers. Ta amsa sallama. Hai ta faɗi ta sake daguna fuska saboda kyan da ta ga yayi mata. Murmushi ya yi da ta ji ya tsaya mata a rai. Ki harbe ni mana. Harbe ni mana, ta faɗi ƙasa-ƙasa. Magana ki kai? Girgiza mishi kai ta yi. Ba da kai nake ba. Yaya Labib ɗin baya nan. Dan ta ɗauka abokin Labib ne, dariya ya da sautin muryar shi da ya mata lulluɓi. Wai ba Zainab ba ce? Ta ce, eh ni ce. Oh my God, kin girma. Yaushe rabon da na ganki, shekarar ki 5 ko? Lokacin. Hararar shi ta yin akwai abin da ta fi tsana bai wuce ka nuna ka san yarintarta ba. Dariya ya ɗan saki, Anta Habiba ba ta nan ya sake tambaya, waye kai ɗin wai? Waye ya samu waje ya samu ya zauna don ya ga Zainab ba ta da niyyar bashi wajen zama. Ya ce sunana Ishaq. Maimaita sunan shi ta yi, ba mutane ta cika shiga ba ko a family ɗin daddy, balle kuma na momi da suke ji da kansu. Zo ki zauna in faɗa miki ko ni waye. Ya faɗi yana zuba mata idanuwan shi. Akwai wani yanayi tattare da shi da ya sa ta kasa mishi musu. Ƙarasawa ta yi ta zauna kan hannun kujerar da yake. Kin girma sosai. Nan ne ta ɗan sake jin haushi yadda ya san yarintarta. Za ka tashi ka fita tunda wanda ka zo wajen ta ɓata nan. Murmushi ya yi yana irin kallonta da idanuwan shi. Ɗabi'unki babu inda ya je tun yarinta. Dafe kai Zainab ta yi, yanayin yadda yake magana kawai burge ta yake a lokaci ɗaya kuma yanda yake ji da kanshi na ba ta haushi. Na gama yake hukunci ba kai min ba ko kaɗan. Ɗaga girar shi ya yi, za mu gani. Daidai sallamar Labib idanuwa ya kafa musu ɗayar tazarar tsakaninsu da Zainab.
Amma idanuwan shi gani suka yi jikinta na kusan gogar nashi. Ishaq El Labib, ko na ce El Maska, Zainab Labib ya kalla ya alamar ta shige ɗakinta. Wani ja fuskar ta ta yi ta buɗe baki tana kallon Labib da mamaki. Ya ta ce yaya mana, ya faɗi tana so ya ga yadda ya gabatar mata da Ishaq, sai ka ce wata yarinya 'yar shekara 2. Ya ce ba na son sake maimaitawa, ki tafi. Ta faɗi tana miƙewa, hakan bai yi ba ta yi ɗakinta, inda ta tashi Labib ya zauna. Ban yarda da yaron London kusa da ƙanwata ba. Sosai Ishaq yake dariya ya ce Antifa, ya ce ba ta nan, ya gida ya kowa, ya ce duka lafiya ƙalau, sauri nake na biyo ta nan ne na ce bari na shigo mu gaisa. Ka kyauta, tun yaushe aka ce ka dawo? Tun wancan watan, gaskiya ka zo da wuri. Kallon shi Ishaq ya yi, ni na zo ai El Labib, na taɓa ganin ka a gidanmu? Oh eh, TV idan aka saka fim ɗinka tabbas ko da yaushe ina ganin ka. Ya ce shi kenan ka kawo magana, zan zo insha Allah. Miƙewa Ishaq ya yi ya jinjina mishi kai kawai ya fice. Labib ya sauke ajiyar zuciya. Ɗan wan momi ne, amma in za a yanka Labib ba zai ce ga su nawa ba ne ba ma a gidansu. Balle kuma har ya faɗi sunayensu. Abu ɗaya ya sani, suna da kuɗi kamar sauran 'yan uwan momi, kuma duk ƙasar waje suke karatunsu. Ishaq ya gama amma bai san me ya karanta ba. Miƙewa yana gyara numfashi ya nufi ɗakin Zainab don ya san ya gama ƙule ta. Yana tura ƙofa ta juya kanta haɗi da faɗin, In ka ce baka yarda da wannan da yake baka yarda da kowa a kusa da ni, to shi kenan. Ni yanzu ka tafi ka ƙyale ni kawai, ya ka ƙyale ni. Sauke numfashi yayi yana kallon ta, ba zai taɓa yarda da maza a kusa da ita ba saboda duk wanda zai gani shi yake gani a fuskar shi. I love you, ya faɗi muryar shi na fitowa a dakushe. Ta ce thanks, kana nuna sosai, ka ja min ƙofar. Ja mata ƙofar ya yi, gara ta jawo shi da ya bari wani ɗan iska ya je kusa da ita. Wannan karon Mamdud ya rasa me ya samu Labib. Har suka je Bauchi suka gama aikin da za su yi a can, fati ko ɗaya Labib bai je ba. Sai dai Mamdud ya je shi kaɗai, shi kan baya cikin yanayin yin fati gaba ɗaya, yarinyar nan ta tsaya mishi a zuciya. Ba ita ba ce ta farko da ta fara zub da cikin shi ba, amma ita ce ta farko da alhakin ɓacinta yake ga baki ɗaya a kan shi. Sauran duk rabawa suke, kuɗin shi suke so, shi kuma jikinsu yake so. Wannan karon ɓarnar da ya yi babba ce. Cikin ɗakin su na Salama Hotel Mamdud ya shigo wajen ƙarfe 3 na dare. Ya samu Labib yana haɗa kayansu cikin jaka. Zama ya gefen gadon, wai me ke damun ka ne? Ba ka da lafiya ko tsufa ne ya fara kama ka? Girgiza kai Labib ya yi. Ka sama min lafiya Mamdud, no da gaske nake, me ke damun ka? A waje muke fa, ina El Maska? Na san baka fitowa da El Labib. Jan numfashi Labib ya yi ya fitar da shi a hankali. Yarinyar nan ta tsaya min a rai Mamdud. Nan Mamdud ya yi tsaki ya ce shi ne me, ita ce ta farko, yara nawa ka zubta? Maganganun Mamdud ɗin suka ƙara saka shi jin ƙazanta da girman laifin da ya sake aikatawa. Laifin da bai san ta yadda zai ya bari ba. Ya bambanta gaba ɗaya, ni ne na farkonta. No shit, Mamdud ya faɗi yana ware idanuwa. Kai Labib ya ɗaga mishi, yana tabbatar mishi da gaske ne abin da ya faɗa. Me yasa ba ka da kula ne? Koyaushe sai ka yaka. Ta ya zan san ni ne na farko? Ta ya zan gane ba kamar sauran ba ce? Na tsani kaina wallahi. Dan bubbuga mishi kafaɗa Mamdud ya yi. Abin da ya faru ya faru kawai.
Ci gaba da more rayuwarka, ka daina ɗora a kanka laifi, ita ta zo ba dole kai mata ba. Kai Labib ya ɗan ɗaga mishi, ya san ba zai fahimci yadda yake ji ba ne. Yanayinta da komai zai jima bai manta ba a wajen shi. Maganganun da ta yi mishi sun tsaya mishi a rai ba kaɗan ba, yana jin Mamdud yana ta kai kawo cikin ɗakin kamin ya shiga toilet. Zuke zip ɗin jakar shi yayi ya hau kan gado ya kwanta. Har Mamdud ya gama wanka ya fito ya kwanta shi ma, idanuwan Labib ko alamar bacci babu a cikinsu. Wannan ne karo na farko da ya san wata damuwa banda ta family ɗin shi. Labib zai iya cewa hankali a hankali a hankali da duk ranar da za ta wuce da yadda hoton yarinyar nan yake dishewa a zuciyar shi. Har da ya wayi gari ya neme shi ya rasa. Rayuwa ya ci gaba da yi abin shi kamar komai bai faru ba, kamar yarinyar na ɗaya daga cikin abin da ya wuce a rayuwar shi da ba zai dawo ba balle kuma har ya gyaru. Daga ɗakin shi ya fito ya kalli Asad da ke kwance kan doguwar kujera, Asim kuma yana ƙasa ya jingina bayan shi da kujerar. Na fita, ku kira ni in kuna buƙatar wani abu. A dawo lafiya, suka faɗa a tare, ya ɗaga musu kai ya fice. Na rasa me zan sai masajida, tun satin nan nake tunani gobe ne ranar saukansu. Asim ya faɗi yana dafe kai. Gyara murya Asad ya yi, wai ka faɗa mata kana son ta kuwa? Juyawa Asim ya yi ya harare shi. Duka sajidar nawa take, kuma muna da sauran lokaci. Ni dai lafiya nake, ba zan nuna mata ina son ta ba, sai na nuna mata ina son ta ba tukun. Bari wani ya ƙwace maka ita za ka ga ko nawa take. Asad mana, sai ka faɗa a bakin mala'iku ka ja mun ko? Dariya Asad yake mishi, wasa nake, amma da gaske ka faɗa mata ɗin zai fi, kai kake kallon yarinya ce. Shi yasa na ga ka faɗa ma Zulfa. Bai ƙarasa ba Zulfa ta fito ta katse shi da cewa, menene za a faɗa mu? Da sauri Asad ya miƙe yana faɗin, ki ƙyale Asim, ya yi shaye-shayen ruwan shi da lemuka ne kawai. Dariya Zulfa ta yi tana girgiza kai ta wuce kicin. Asad ya bi ta da kallo, ba koyaushe yake ganin fuskar ta fresh haka babu kwalliya ba. Sai ya ga ya fi son fuskar ta haka, saboda yadda ta yi wani irin kyau, ta haske. Sauke numfashi Asad ya. Abin da nake ce ma kenan. Gwiwar kafar shi Asad ya sa ya harbi Anis a baya. Surutunka na tasowa ne sanda babu mai buƙatar shi. Dariya Anis ya yi. Za ka taya ni tunanin mai zan siya ma Sajida ko kuwa ka fi son a yi magana? Ya ƙarasa yana nuna hanyar kicin, hararar shi Asad ya yi. Bai san tun lokacin da ya fara son Zulfa ba, sai dai zai ce ya wayi gari ya ganta riƙe da hannun Labib, ya ji kamar an zuba mishi wuta a ƙirjin shi. Lokacin ya gane zuciyar shi ta samu matsala sosai. Labib shi ne abin da ya hana shi tunkarar Zulfa. Zai iya haƙura da rayuwa ga baki ɗaya ma don farin cikin Labib. Shi ya sa ya danne abin, bai san yadda aka yi Anis ya gane ba. Hakan ya sa ya faɗa mishi komai. Anis ya so ya faɗa ma Labib amma ya ƙi. Don ya san yana furta wata kalma a kan Zulfa Labib zai haƙura. Bai san ya zai ɗauki hakan ba, musamman ita Zulfan da yake kula da kallon da take ma Labib ɗin. Ba zai shiga tsakanin farin cikin mutane biyu ba da yake matuƙar ƙauna ba. Yana jin ciwo da kishi duk in ya gansu tare da ko Asim bai sani ba. Don yanzu sun mayar da abin kamar wasa. Asim kan tsokanar shi da cewa bai san so ba, shi bai san kuma ya so yake ba. Fitowar Zulfa ya katse ma Asad tunanin da yake, idanuwanta ta sauke shi cikin nashi. Zai iya rantsewa yana jin yadda zuciyar shi ke tsaya waje ɗaya. Yaya fa ya buƙata? Sai da ya haɗiye abin da ya ji ya taso mishi tukunna ya amsa ta da yanzu ya fita. Ta ce ya yafa, ya ce yanzu ya fita. Ta ce wayyo Allah, magana zan yi da shi fa kuma.
Ta faɗi tana shagwaɓe fuska da ya bayyana murmushi a fuskar Asad. Ƙila ba zai jima ba, kai kawai ta ɗaga ma Asad ta wuce ɗakinta. Gyaran murya Anis ya yi, Asad ya kalle shi yana juya idanuwan shi. Ka tuna Ikram lokacin da muke SS1? Hannu Anis ya sa yana rufe fuskar shi. Ni gaba ɗaya na tsane ka, ya faɗi. Sosai Asad yake mishi dariya. Ikram ta wuce su da shekara ɗaya. Ita ce yarinyar farko da Anis ke santa. Har ta windo yake leƙawa in ta zo wucewa. Lokuta irin haka da Asad ke son ɓoye mishi damuwar shi ko kuma yake son guje magana a kan Zulfa, sai ya faɗi sunanta. Ita kan Zulfa a nata ɓangaren tana shiga ɗakin ta kwanciya ta yi. Bacci ya ɗauke ta, bata tashi ba sai bayan azahar. Banɗaki ta shiga ta yi alwala ta soma yin sallah, kamun nan ta komo ta yi wanka. Yunwa take ji, cikinta har ƙara yake mata, don haka ta je kicin ta zuba abinci, a nan ta ci shi a tsaye da murmushi a fuskarta, ɗabi'arta ne. Ummi kan yi faɗa sosai tun lokacin. Murmushi takan yi ta yi yanzu tana jero wa Ummi addu'o'in samun rahama a zuciyarta. Kamun ta koma ɗaki ta shirya kanta cikin riga da siket na material. Sosai ta yi kyau, mayafi za ta ɗauko ta ga wani hijab milk kalar kayanta da Sajida ta ɗinka musu. Murmushi ta yi ta fito da hijab ɗin don ta tuna yadda ta gwale Sajida cewar ita ma ta zama matar liman ne da za ta shiga yawo da hijabi. Sake ɗaurin ɗan kwalinta ta yi ta sanya hijab ɗinta da laushinsa ya burge ta. Wani irin kyau ta ga ta yi fiye da idan mayafi ta saka. Turarurrukan da Labib kan bata kyauta ta feshe jikinta da su, ta saka takalma ta ɗauki wayarta. Ɗaya bata gift, wayarta da ya bata gift ta saka a purse ɗin da za ta fita da shi. Ba ta samu kowa a falo ba, don haka ta fice kawai. Gida za ta je ko Sajida na buƙatar ta, wanda ba ko da yaushe ba ne tun mami na kusa. Wayar Labib ta kira ba ta shiga ba, don haka ta yanke shawarar tafiya ta gidan shi. Ya ce mata za su fita amma ba ta san ko ƙarfe nawa za su fita ba, kuma ba ta san ina za su je ɗin ba. Bai ji kwankwasa ƙofar da ake ba don ɗaga shi har yarinyar take manne a jikin shi. Shaiɗan na kiɗa musu ganga suna yadda suke so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da Zulfa ta faɗi ne ya daki kunnen shi. Ta wuyan yarinyar da ke jikin shi ya zuro kai ya ware idanuwan shi ganin Zulfa da ke tsaye a rintse idanuwanta tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A karo na farko a rayuwar shi da asalin da na sani ya sake shigar shi. Banda Zulfa bata san abin da yake aikatawa ba, sai dan bai taɓa kawowa a ran shi za ta kama shi dumu-dumu ba. Ture yarinyar ya gefe amma yanayin da yake ya sa ya kasa tashi. Da baya da baya Zulfa ke tafiya idanuwanta a rufe kamun ta juya. Ga idanunta suke yi ya sa ta buɗe ƙofar ke mata wahala. Nan ya ci gaba da kiran sunanta, ko juyowa ba ta yi ba tana ficewa daga ɗakin. Ya ga ta ja ƙofar ya duro daga kan kujera ya ɗauki kayan shi da ke wasa a ƙasa. Dogon wando kawai ya saka da singlet rigar shi a hannu, ko takalmi bai saka ma ƙafar shi ba ya bi ta. Tana zaune ƙofar gidan fuskar ta cikin hannayenta, ƙarasawa ya yi ya zauna gefenta. Abinda bata taɓa yi ba ta yi. Matsawa ta ƙara yi da sauri da sauri take fitar da numfashi dan ƙirjinta da ya matse wani ciwo yake mata. Zuciyarta na dunƙulewa waje ɗaya da wani irin ciwo da har mamakin shi take yi. Cikin kanta da zuciyarta ta ga yadda ta san har ta mutu ba zai taɓa goguwa ba. Yau ta tabbatar da abin da take ji a kan Labib bai tsaya a ƙaunar 'yan uwantaka ba. Yau ta raina kanta da ta gan shi manne da wata.
Ji take kamar zuciyarta za ta iya fashewa. Kowane lokaci muryar shi ɗauke da wani irin yanayi ya ce, "Zulfa." Buɗe fuskar ta ta yi ta juyo tana sauke masa idanuwanta da suka sake launi cikin tashin fuska. Me za ka faɗa min wanda ban gani ba, me za ka ce min wanda ban sani ba? Ba za ka taɓa canja halayyarka ba. Ban isa roƙi alfarma a wajen ka ba yaya. Girgiza mata kai yake yanayin yadda ƙirjin shi ke zafi, inda ta san matsayinta daban yake a wajen shi, da ba ta ce haka ba. Yanda yake ji a yanzu, tunda aka haife shi bai taɓa sanin kalar yanayin fushi ba sai yau. Hannuwanta ya kamo ta soma ƙoƙarin ƙwacewa amma ya riƙe dam. Idanuwan shi ya saki cikin nata yana tsanar hawayen da ke taruwa a cikinsu. Yana tsanar shi ne sanadin abin da ke cikin idanuwanta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.